Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana cewa Ƙur'ani yana zama dalilin shari'a ga wasu, Allah ka sa muna cikinsu. Wato, mutanen da Ƙur'ani ke zama dalilin shari'ansu su ne muka yi bayani a kansu a karatunmu na jiya. Mutane iri uku ne dangane da shiryarwar littafin Allah Ƙur'ani. Mutane iri uku ne. Na farko su ne waɗanda idan an karantar da su Ƙur'ani suna samun shirya. Na biyu su ne mutanen da ko an karantar da su Ƙur'ani ba sa samun shirya, wato Ƙur'ani bai iya shiryar da su. Za mu karanta waɗannan mutane iri uku, mun yi bayanin kashi na farko. Su ne waɗanda suke amfana da karantarwan Ƙur'ani alal itlaq, matuƙar sun ji wa'azi na Ƙur'ani suna samun shiriya. To akwai kuma kashi na biyu. Duka waɗannan mutane kashi uku Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara bayaninsu a suratul Baqara. Daga na farko waɗanda Ƙur'ani ke zama dalilin shiryar su, sai kuma na biyu waɗanda Ƙur'ani bai iya shiryar da su. To su ne karatunmu zai kasance a kansu a yau da ikon Allah. Mutanen da Ƙur'ani bai iya shiryar da su, Allah ka tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafurce, sawa'un alaihim, daidai ne gare su, a anzartahum, ko dai kayi gargaɗi gare su, am lam tunzirhum, ko ma baka yi gargaɗi gare su ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Waɗannan su ne kashi na biyu. Waɗanda suka kafirce ko ka yi musu wa'azi ko kar ka yi duk ɗaya, da wa'azinka da rashinsa duk ɗaya. Wato waɗannan Ƙur'ani bai zama dalilin shiryarsu. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya bayyana mana wancan kashi, almuttaqun, waɗanda suke amfana da karantarwan Ƙur'ani, haka nan kuma Allah ya gaya mana kashi na biyu, waɗanda ba sa amfana da karantarwan Ƙur'ani, to su ma iri biyu ne, kafirai iri biyu ne, akwai wanda wa'azin kan amfane shi, akwai kuma wanda wa'azin Ƙur'ani bai amfanarsa. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce lan yu'minuna ba, sai ya ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Su waɗannan waɗanda wa'azin Ƙur'ani bai amfanan su, shi kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san su ba. Allah kaɗai ya bar wa kansa ilimin sanin su. Amma babu shakka akwai waɗanda Ƙur'ani bai zama dalilin shirya su. Komai iya wa'azin mai wa'azi bai iya shiryar da su. Ya kamata ku sani, imanin musulmi ba zai cika ba, sai ya yarda cewa akwai wasu waɗanda tuni Allah ya halicce su don aljanna, kuma akwai wasu waɗanda tuni Allah ya halicce su kawai don wuta, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya san kowanne. Mutane kashi biyu, Wasu Allah ya halicce su domin aljanna, Allah ka sa muna ciki. Wasu Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce su domin shiga wuta. Imanin musulmi bai cika sai ya yarda da haka. Kuma baka da ikon ka yi tambaya mai yasa Allah ya yi waɗancan kafirai ba za su taɓa samun shiriya ba, baka da wannan iko. In ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 4948, hadisin ya zo kamar guri tara, ya zo gurare daban-daban har guda tara a cikin Sahihul Bukhari, kuma hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 2647. Sayyiduna Ali, Allah shi ƙara masa yarda, ya ba da labari ya ce muna garin Madina an yi wata mutuwa. Kunna fi janazatin fi baqi'il garkad, muka tafi jana'iza, mun je binne wannan mutumin da ya mutu a makabartan Madina wanda ake kiransa makabartan Baƙir. Makabartan Baƙir yana nan kudu da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakaninsu babu nisa. Harabar masallacin manzon Allah ce kaɗai ta raba tsakanin masallacin da makabartan. Wannan makabartan akwai sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar mutum 10,000 waɗanda aka binne a ciki. Sahabban manzon Allah da aka binne su wannan makabarta sun kai mutum 10,000. Daga cikinsu ma akwai matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baki ɗaya matan manzon Allah an binne su wannan makabartan in ban da Khadija da kuma Maimuna. Allah shi kara musu yarda. Ita Khadija kabarinta na Makka, Maimuna kabarinta ita ma yana Makka, amma suna na Aisha, su Hafsa, su Safiya, su Zainab, duk matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kabarin suna cikin Bakiya. Haka nan kawun manzon Allah Sa'ad bin Abi Waqqas, Sayyiduna Abi Bakar, shi kan kabarinsa yana tare da na Annabi Muhammad da Sayyiduna Umar, amma Sayyiduna Usman shi ma kabarinsa na cikin wannan makabartan. Sayyiduna Ali kabarinsa na can Kufa, ƙasar Iraq. Makabarta ce wacce take da albarka ƙwarai. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wajen mutum 10,000 ke cikin wannan makabartan. Kada mu manta, gab da mutuwar manzon Allah, mala'ika Jibril ya taho ya ce masa, Allah ya turo ni da saƙo, Allah ya ce min ka tafi wannan makabarta ka yi bankwana da su. Wato, kafin Annabi ya bar duniya, sai da ya tafi makabartan Bakir ya yi bankwana da musulmai da suke kwance a wannan makabartan. Yanda manzon Allah ya yi bankwana da rayayyu, haka nan kuma ya yi bankwana da matattu musulmai da ke kwance a makabartan Baki al-Gharqad. Don haka yasa duk mutumin da ya tafi Madina ake son ya tafi wannan makabarta ya yi musu addu'a. Duk da shike akwai bidiyoyi da yawa. In ka tafi za ka ga wasu na saida alkama riyal riyal, ka sai alkama ka je kana watsawa cikin makabarta. Wannan wata mummunar bidi'a ce. Wasu kuma in sun tafi makabartan su ɗebo kasan kaburburan su taho Najeriya suna kulla sihiri. La haula wala quwwata illa billah. Allah ka tsare mu. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ya tafi makabarta addu'a kaɗai yake kuma ya juya. Shikenan. Don Haka ya sa ma hukumar Saudiya ba ta yi alamar da za ka gane ga kabarin wane da wane ba. Iyaka mun tabbata wannan makabartan ya ƙunshi gawan sahabban manzon Allah wajen mutum 10,000. Ba ma sahabbai ba, akwai tabi'ai irin su Imamu Malik, Allah ya ji kansa da rahama. Kabarinsa na cikin Baki. To Sayyidina Ali ya ce wata rana mun tafi makabartan Baki, mun je jana'izar wani mutum. Fa'atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo mana. Faƙa'ada, manzon Allah sai ya zauna. Faƙa'adna haulahu, ganin ya zauna mu ma sai muka zauna kewaye da shi. Wannan sunna ce, don an tafi makabarta mutum ya zauna babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tafi makabarta yana zaunawa. Sayyidina Ali ya ce sai muka kewaye manzon Allah muka zauna a wannan makabartan. Wa ma'ahu miqsara udin, manzon Allah yana riƙe da wata ‘yar sanda. A wata riwaya Sayyidina Ali ya ce yana riƙe da wani ice. Fanakasa, manzon Allah sai ya sunkuyar da kansa. Ka san makabarta wuri ne da ake son ya zama wurin wa'azi ga musulmi. Ba a son mutum ya tafi makabarta yana ihu, ana hayaniya, ana surutu. Manzon Allah ya sunkuyar da kansa. Faja'ala yankutu bi'udihi, sai manzon Allah yana cakar ƙasa da wannan ‘yar sandan, mufakkiran, yana tunani. Sahabbai duk an yi shiru. Sun makala, sai manzon Allah ya ɗaga kansa ya ce masahabbai, ma minkum min ahadin, babu wani mutum ɗaya daga cikinku, wa ma minkum min nafsin manfusa, babu wani rai daga cikinku wanda ke numfashi, illa wa kad kutiba maq'aduhu minan nari aw min aljanna. Face tuni Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta mazauninsa imma a aljanna ko kuma a wuta. Wa illa qad kutibat sa'idatun aw shaqiyya, kuma tuntuni Allah ya rubuta wannan rai rai ne na mutumin banza ko kuma rai ne na mutumin kirki. Babu wani mutum daga cikin ku face tuntuni Allah ya riga ya gama hukuncinsa, wannan ɗan wuta ne, wancan kuma ɗan aljanna. Allah ka samu na cikin ‘yan aljanna. Tuntuni in ji manzon Allah, ma minkum min ahadin, babu mutum ɗaya cikin ku face Allah ya san makomarsa. Tuni Allah ya rubuta makomarsa in ma wuta in ma aljanna. Wannan mutumin kirki ne ko mutumin banza, tuntuni Allah ya rubuta. Wannan magana tana da ban tsoro. Qala rajulun, wani mutum na zaune sai ya ce, ya Rasulullah, afala nattakilu ala kitabina, ashe kenan ba sai mu dogara da wannan rubutun da aka yi ba, wa nada'ul amala, mu bar aiki, tunda tuntuni an riga an rubuta ga makomanmu, wannan dan aljanna ne, wannan dan wuta ne, to mu daina aiki ma, mu dogara da wannan littafi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman kana minna min ahli sa'ada, mutumin kai ya ce, faman kana minna min ahli sa'adati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wancan mutumin da ya faɗi wannan magana ya ce, to duk wani mutum da ke cikinmu in dai mutumin kirki ne, fa sayasiru ila amali ahli sa'adati, wannan mutumin da sannu zaka ga yana aiki irin na mutanen kirki. Wa man kana minna min ahli shaqa, wanda ya zan cikin mu kuma yana cikin mutanen banza, fa sayasiru ila amali ahli shakawa, wannan mutumin zaka ga ya tafi yana aiki irin na mutanen banza. Qala amma Ahlus sa'ada, manzon Allah ya ce mutanen kirki, fa yuyassaruna li amali ahli sa'ada, Allah zai sauwaƙe musu su riƙa aiki irin na mutanen kirki. Wa amma Ahlus shaqawa, su kuwa mutanen banza, fayuyassaruna li amali ahli shaqa'i, su ma za a sauwaƙe musu aiki irin na mutanen banza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, i'malu, ku je ku yi ta aiki, fa kullum muyassarun, kowa ka gani yana tafiya ne akan kaddara ta Allah, akan hukuncin da Allah ya riga ya masa tuntuni. Sannan manzon Allah ya karanta wasu ayoyi na farkon suratul Laili. Fa amma man a'ata wattaqa.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للأسرى.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa musu wannan magana sai ya karanta waɗannan ayoyi na Qur'ani. Annabi ya ce musu, fa amma man a'ata wattaqa, amma mutumin da ya ba da dukiyansa domin taimakon addini, wattaka, ya kiyaye dokokin Allah, wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskanta kyakkyawar kalma ta shahada. Mutumin da ya zama musulmi ne, ya kiyaye Allah, ya ba da dukiyarsa domin taimakon addini, fasanu yassiruhu lil yusra, shi wannan mutumin za mu sauwake masa rayuwa har sai ya samu rayuwar nan mai sauƙi, rayuwa ta mutanen kirki. Wa amma man bakhila wastagna, kuma amma mutumin da ya yi rowan dukiyarsa ya ƙi taimakon addini, wastagna, ya nuna wadatarsa, shi bai bukatan komai wajen Allah, bai bukatan aljanna, bai bukatan rahamar Allah. Wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata kyakkyawan wa'azi, wa'azi na Qur'ani, fasanu yasiruhu lil usra, shi wannan da sannu za mu sauwake masa har sai ya hau rayuwa mai wahala, rayuwa ta mutanen banza. In ka duba kitabu sunna, sahihu sunna, hadisi na 161, aka ce Sayyidina Umar sai ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da jin wannan magana ta manzon Allah cewa kowa tuntuni Allah ya rubuta makomarsa. Duk ɗan aljanna tuni Allah ya rubuta ɗan aljanna ne, ɗan wuta kuma tuntuni Allah ya hukunta ɗan wuta ne, kuma ya rubuta, ya san shi. Kuma an riga an shirya ma makomarsa cikin aljanna ko makomarsa cikin wuta. Tuntuni Allah ya sani, ya gama komai tun ba a halicci duniya ba. Sayyidina Umar yana zuwa ya ce, ya Rasulallah, ara'aita amalana hadha, shin kaga wannan aikin da muke yi? Muna ta sallah, muna zakka, muna azumi, ala amrin qad furiga minhu, shin muna wahala ne, wahala akan abin da tuni an riga an gama? Am ala amrin nastaqbiluhu, ko kuwa muna ibadan nan ne a bisa wani al'amari wanda muke fuskantar sa ba a riga an gama hukuncinsa ba? In ka yi sallah to ana sauraro, in ka mutu kana sallan ka shiga aljanna, ko tuntun Allah ya riga ya yi hukunci mutum zai tafi wuta, kuma wancan Allah ya hukunta zai tafi aljanna, kuma komai rashin ibadarsa zai tafi aljanna. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai manzon Allah ya ce masa, bal ala amrin qad furiga minhu, duk sallar da kuke, duk azumin da kuke yi, duk ibadar da kuke yi, kuna yin ta ne kan wani al'amarin da tuni an gama. Qala Umar, Sayyidina Umar ya ce, fa fi mal amal to ya Rasulullah, dan me muke aiki tunda tuntuni an gama? Dan wuta zai tafi aljanna, zai tafi wuta, ko bai yi, ko da yayi sallah. Dan aljanna ko zai tafi aljanna ko da ya saba ma Allah. Afala natakil, ba ma dogara da wannan ba. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce, kalla, kayya, i'mal ya ibn al-Khattab, ya kai Umar, ka je kai aiki.
Fa kullum muyassarun, ka sani kowa ka gani yana tafiya ne akan tsarin da Allah ya masa. Amma man kana min ahli sa'ada, wanda ya zan yana cikin mutanen kirki, ya amalu lis sa'ada, zaka ga yana aiki domin ya samu rayuwa ta kirki. Wa man kana min ahli shaqa'i, wanda ko yana cikin mutanen banza, ya amalu lis shaqa'i, zaka taras yana aiki irin na mutanen da ke neman rayuwa, wato rayuwa ta banza. Kamar Bahaushe da ke cewa turan gini turan zane, tuni Allah ya gama. Kuma wallahi ba ma zama masu cikakken imani sai mun yarda da haka. Imanin ka ba zai taɓa kammala ba, ba zai taɓa cika ba, sai ka yarda cewa Allah Tabaraka wa ta'ala tuntuni ya san makomarka, duk ibadarka. Don haka Allah ya sani tuni wanda Ƙur'anin nan zai zama dalilin shiryarsa, kuma Allah ya san mutumin da Ƙur'ani ba zai taɓa zama dalilin shiryarsa ba. Shi yasa ya ce, innal ladina kafaru, su kafirai, sawa'un alaihim, daidai ne, a anzartahum, ko dai ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko ma kada ka gargaɗe su, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ka duba farkon Suratut Taghabun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa yana tsarkake sunan Allah, yana tasbihinsa, yana bautan shi. Lahul mulku, iko yana ga Allah. Cikakkiyar sarauta tana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa lahul hamdu, kuma godiya tana ga Allah maɗaukaki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah ɗin nan mai iko ne a bisa dukkan komai, babu abin da ya gagari Allah. Bayan ya faɗi wannan aya ta farko, me ya faɗa mana aya ta biyu?
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce huwa allazi khalaqakum, shine fa wanda ya halicce ku ya ku yan adam. Shine fa ya halicce ku. Kuna nan kashi biyu, fa minkum kafirun, cikin ku akwai kafiri, arne wanda ba zai taɓa musulunta ba. Wa minkum mu'min, sannan cikin ku akwai mai imani. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yana ganin abin da kuke aikatawa, mai gani ne duk abin da kuke yi, Allah yana gani. Sai ya ce khalaqa samawati wal arda bil haqqi.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Khalaqa samawati wal arda, Allah ya halicci sammai da ƙasa bil haqqi, don gaskiya. Wa sawwarakum, kuma Allah nan sai shi ya suranta ku. Fa ahsana suwarakum, sai ya kyautata suranku. Ku dubi sura ta ɗan adam, ku dubi halitta ta ɗan adam yanda Allah ya kyautata ta. Cikin halittun Allah da ke duniyan nan, wace halitta ce ta kai ɗan adam kyau? Babu ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata suran mu a cikin watanni 9. Wa ilaihil masir, makomar kuma tana ga Allah ɗin. Hadisai sun tabbatar mana cewa sau biyu Allah Tabaraka wa ta'ala yake turo mala'ika idan aka tashi halittan ɗan adam cikin mahaifa, sau biyu. Ka duba at-Ta'ifa, mujallad na 5, shafi na 346, da ta'liq na Sahihul Jami' hadisi na 797.
Sau biyu Allah yake turo mala'ika ya shiga cikin mahaifa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tasan mahalittar ɗan adam. In ka duba littafin Muslim, ya kawo bayani game da zuwan mala'ika na farko, hadisin Huzaifa bin Usaidul Gifari, Allah shi kara masa yarda. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, idza marra bin nutfati 42 laila, idan maniyi ya shiga cikin mahaifa aka samu kwana 42. Idan maniyi ya shiga cikin mahaifa aka samu dare 42, wato ana nufin kwana 42. Ba asallahu ilaiha malakan, sai Allah ya turo ma wannan maniyi din mala'ika. Fasawwaraha, wannan mala'ikan shi zai suranta halittar da Allah Maɗaukaki yake so ya yi cikin mahaifan daga wannan maniyi. Wa khalaqa sam'aha, wannan mala'ikan zai halicci ji ga wannan halitta ɗin, wa basarha da gani, wa jildaha, wannan mala'ika ya halicci fata na wannan mutumin, wa lahmaha da naman mutumin, wa izamaha da kashin jikinsa. Summa yaqulu, bayan ya gama halitta, an halicci kunne, ido, fata, naman jiki, ga kasusuwa, an gama komi. Duk a wannan lokacin ba a san namiji ne za a yi ko mace ba. Summa yaqulu, sai mala'ikan ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, a zakarun aw unsa, shin namiji za a yi ne ko mace? Kun ga in yayi aiki ya kai wani zango, to dole ya dakata sai ya tambayi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya turo shi. Allah shi zai gaya masa ga abin da nake so ka halitta cikin mahaifan, namiji nake so a saka ko kuma mace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa yaqdi rabbuka ma sha'a, sai Ubangijinka ya hukunta abin da ya so. La haula wala quwwata illa billah. Wa yaktubu malak, mala'ikan duk abin da Allah ke faɗa shi kuma yana rubutawa, domin akwai record. A ranar kiyama wannan record za a yi amfani da shi. Yanda ka san ma'aikacin gwamnati da aka tura shi ya je wani aiki, duk abin da yake yana rubuta report. Haka wannan mala'ika idan ya taho mahaifa, ka lura, ba ma zai taho mahaifan ba sai an samu dare 42. Maniyin sai ya zauna cikin mahaifa dare 42, sannan Allah ya turo mala'ikan. In ya taho ya yi halitta. Idan ya gama halittan, sannan ya tambayi Allah, a zakarun am unsa, shin namiji za a halitta ko mace? Fa ya qadi rabbuka ma sha'u, Ubangijinka ya yi hukuncin ma sha'a, abin da ya so. Wa yaktubul malak, mala'ikan sai ya rubuta. Thumma yaqulu, sai mala'ikan ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ajaluhu, to shekarunsa fa nawa za mu rubuta? Allah ya gaya masa ya rubuta. Sai ya ce, ya rabbi, musibatuhu, masifun da za su same shi a duniya fa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙirga masa su. Wannan mutumin masifa iri kaza za ta same shi, masifa iri kaza za ta same shi, mala'ika yana rubutawa. Idan ya gama kaf, sun matutuwa tilka sahifa, manzon Allah ya ce sai a naɗa wannan warkan, fala tumassu ila yawmil qiyama. Babu ɗan adam, babu wani mala'ika da zai taɓa wannan warka har zuwa ranar tashin kiyama. Shi za ake cewa rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Alƙalamin da aka yi rubutun an riga an ɗaga, warkan da aka yi rubutu a kai kuma ta bushe. Sannan kuma babu wata halitta da za ta samu damar taɓa wannan warkan har tashin kiyama. Hatta mala'ikan da ya rubuta wannan warka bai iya samun daman taɓa wannan warkan har zuwa tashin kiyama. A wata riwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yadkhulul malak, mala'ikan zai shiga cikin mahaifa alan nutfati ba'da ma tastaqirru fi rahim, Bayan maniyi ya tabbata cikin mahaifa bi 40, da kwana 40. Au ko kuma wata riwaya aka ce 45 laila, kwana 45. Don haka riwaya kashi uku ne. Maniyi sai ya yi kwana 40 sannan mala'ika zai taho masa. Riwaya ta biyu, maniyi sai ya yi kwana 42. A riwaya ta uku, maniyi sai ya yi kwana 45. Ala kulli halin sai an samu kwanaki 40 da ‘yan kai sannan mala'ika ya taho mahaifan. Wannan shi ne zuwan mala'ika na farko mahaifa. Zuwa na biyu, hadisinsa na cikin littafin Bukhari, hadisi na 6594. Yana ma cikin Sahih Muslim, Kitabul Qadr, hadisi na farko. Wannan hadisin ne da yawa muka fi yawan karanta shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Lallai kowane ɗayan ku ana haɗa halittansa a cikin cikin mahaifiyarsa lokacin da yake maniyi ya kai kwana 40, wato sai ya kai kwana 40 za a fara tattaro halittarsa. Amma daga ranar farko zuwa kwanaki 40 ɗin nan yana nan a maniyinsa. Annabi ya ce, thumma yakunu alaqatan misla zalika, sannan ya canza ya koma gudan jini gwargwadon haka, kaman kwanaki 40 da aka samu. Thumma yakunu mudghatan misla zalika, sannan ya koma tsokar nama gwargwadon kwanaki 40 ɗin nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, thumma yursalu ilaihi malak, sannan a turo masa mala'ika. An samu kwanaki 120. Fayunfakhu fihi ruha. Idan mala'ikan ya taho, fayanfukhu fihi ruha, sai ya busa masa rai. Kenan ba a busa ma jariri rai sai ya kai kwana 120. Don haka malamai suke cewa ciki idan aka zubar da shi kasawan kwanaki 120 ba a cewa an yi kisan kai, sai dai a ce an saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan ya kai kwana 140 to an yi kisan kai. Ala kulli halin sabo ne, da wanda aka zubar gabanin haka da wanda aka zubar bayan haka, Allah shi kare mu. To lokacin da ya kai kwana 120, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai turo mala'ika ya busa masa rai. Wa yi Umaru bi arba'i kalimatin, sai a umarce shi da kalma guda huɗu. Bi katbi rizqihi, littafin arzikinsa, wa ajalihi, da ajalinsa. Wato hatta arzikinsa tuni an riga an rubuta lokacin yana cikin mahaifa. Za ka rayu har ka mutu kana talaka ko kuma za ka samu ɗan kuɗi, wannan tuni an rubuce. Wa ajalihi, da kuma ajalinsa. Za a rubuta wannan mutum zai yi shekaru kaza. Wa amalihi, da kuma aikinsa, ga irin aikin da mutum zai yi duk za a rubuta. Na huɗu, wa shaqiyyun aw sa'idun, za a rubuta wannan mutumin banza ne ko mutumin kirki, dan wuta ko dan aljanna. Da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya iso nan sai ya ce, fa wallazi la ilaha gairuhu, na rantse muku da wanda babu abin bauta koma bayansa, ina rantse muku da Allah, inna ahadakum la ya'mala amala ahli aljannati, za a samu ɗayanku yana aiki ka'in da na'in, aiki irin na ‘yan aljanna, hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sai ya kasance ba abin da ya rage tsakaninsa da shiga aljanna face kamu ɗaya, taƙi ɗaya, kamu ɗaya, zira'i. Gab da mutuwarsa, fa yasbiqu alaihi alkitabu, manzon Allah ya ce sai wancan littafin ya riga shi. Fa ya amala bi amali ahli nar, sai ya koma yayi aiki irin na ‘yan wuta.
Wa inna rajula la ya'mal bi amali ahli an-nar, za a samu mutum rayuwarsa ya tsaya ka'in da na'in, yana aiki irin na ‘yan wuta, hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sai ya kasance ba abin da ya rage masa ya shiga wutan face zira'i ɗaya, fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wannan hukunci na littafin ya tsere masa. Fa ya'mala amala ahli aljanna, sai ya koma yana aiki irin na ‘yan aljanna, fa yadkhulu aljanna, sai wannan mutum ya tafi aljanna, in ji manzon Allah. Kafin annabi ya faɗi wannan magana sai da ya rantsi ya ce, fa wallazi la ilaha gairu, na rantse muku da wanda babu abin bauta koma bayansa. Wannan hukunci tun an riga an yi. Dukkan aikin mutum idan Allah ya rubuta dan wuta ne sai ya tafi wuta. Kuma duk rashin kyan aikin mutum idan Allah ya hukunta mutumin nan zai tafi aljanna, zai tafi aljanna. La haula wala quwwata illa billah. In ka duba littafin Muslim mujallad na 8 shafi na 45, Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad wanda ya ruwaito wannan hadisi, duk sa'ilin da ya zauna masallaci zai yi wa'azi sai ya ce, inna shaqiyya man shaqa fi batni ummihi. Mutumin banza shine wanda ya zama mutumin banza tun yana cikin uwarsa. Wasa'id man wu'iza bi ghairihi. Mutumin kirki shine wanda gani ga wane ya ishe shi wa'azi. Ka duba as-sunna hadisi na 179. Wannan shi yake fassara mana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da cikakken iko, ya san makomar kowa kafin ranar tashin kiyama. Kuma yanda Allah ya yi hukunci tun muna cikin mahaifu na uwayenmu, haka za mu tashi a ranar tashin kiyama. Wannan hukunci ba a canza shi. A suratu Hudu Allah ya ce mana, yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi iznihi.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Yawma ya'ti, ranar da kiyama za ta tsaya, la takallamu nafsun illa bi iznihi, babu wani rai mai iya magana sai da yardan Allah. Za mu tsaya filin hisabi gaba ɗayan mu, ba mai tanka kalma guda sai da yardan Allah. Faminhum, Allah ya ce in ka duba filin hisabin nan mutane kashi biyu ne kawai, daga ɗan banza sai ɗan kirki. Allah ka tsare mu. Faminhum shaqiyyun wa sa'id, daga mutumin banza sai mutumin kirki, daga mai tafiya wuta sai mai tafiya aljanna. Yanda Allah ya hukunta tun suna cikin mahaifin iyayensu, haka kuma za su tashi a filin hisabi. Me ya ce mana? Fa ammal ladina shaqu.
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Fa ammal ladina shaqu, waɗanda suka tabbata mutanen banza ne. Tuni Allah ya rubuta mutanen banza ne, kuma gashi sun tashi a filin hisabi a matsayin mutanen banza. Fa fin nari, to waɗannan wuta za su tafi. Lahum fiha zafirun wa shahiq, suna da kuka iri biyu a cikin wuta, in ji Allah. Wasu suna ɗaga muryarsu su yi kururuwa. Ka duba fassarar wannan aya cikin Sahihul Bukhari yanda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce sautun shadidun wa da'ifun. Wasu a cikin wutan suna ihu, wasu kuma azabar ta yi yawa ba su iya, sai dai shashsheki. Allah ka tsare mu. In sun shiga wutan nan babu ranan fita. Mai Allah ya ce mana?
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Khalidina fiha, za su dawwama cikin wannan wuta. Ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka. Matukar zaman sammai da ƙasa, haka Allah ya hukunta. Fassarar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ranar fita. Ba ka da ikon kuma tambaya don me wane ya tafi wuta. Dalili, inna rabbaka fa'alun lima yurid. Ubangijinka mai aikata abin da ya so ne. La haula wala quwwata illa billah.
Allahumma khtim bis salihati a'malana. Kashi guda kenan. Kuma da Allah ya sa su wuta, ya ce babu mai ikon tambayarsa dan me ya sa su a wuta, saboda shi Allah mai aikata abin da ya nufi ne. Sai ya ce mana kashi na biyu, wa amma allazina su'idu.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
Wa amma allazina su'idu, waɗanda ko suka samu gata, Allah ka samu ne. La hawla wala quwwata illa billah. Wa amma allazina su'idu, waɗanda suka yi gamon katar, waɗanda suka dace da yardan Allah. Wa amma allazina su'idu fa fil jannati, waɗannan za su shiga aljanna. Khalidina fiha, suna dawwama cikin gidan aljanna, ma damat samawati wal ardu, matukan zaman sammai da ƙasa, illa ma sha'a rabbuka, haka Ubangijinka ya hukunta, ata'un ghairu majzuz. Wannan ita ma kyauta ce ba don aikin su ba, kyauta ce Allah ya ba su, gairu majzuz, wannan kyautan wacce ba ta yankewa. Ana sa su a aljanna, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mutuwa a yanka ta tsakanin wuta da aljanna, a ce ma ‘yan aljanna: inna lakum an ta'ishu fala tamutu abadan. Kun shiga aljanna, to za ku rayu cikin aljannan nan babu mutuwa har abada. Wa inna lakum an tashubbu wala tahrumu abadan. Za ku zauna gidan aljannan nan kuna da ƙuruciyarku, babu tsufa. Za ku zauna gidan aljanna kuna rayuwa babu mutuwa, sannan kuna cikin ƙuruciya babu tsufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani hadisi wanda mun karanta shi karatunmu na baya. Manzon Allah da kansa ya fassara shiriyar da ya zo da ita. Hadisin na cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna masala ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi. Kun ga misalin abin da Allah ya turo ni da shi ɗin nan na shiriya da ilimi ke sauka a kanta iri uku ce, in ji manzon Allah. Asaba ardan, ruwan saman ya sauka kan ƙasa, ƙasan nan kuma ga ta iri uku. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, akwai wani irin ƙasa wacce take da kyau, wannan ƙasar tana da kyau, kabilatil ma'a, idan ruwan sama ya sauka sai ta karɓi ruwan, in ta karɓi ruwan ta tsotsa, in ta tsotsi ruwan, wa ambatatil kala'a wal ushbal kathir, sai ta tsirar da ciyayi ga shuke-shuke masu yawa. Albarkacin wannan ruwa, ƙasan za ta tsirar da ciyawa, ta tsirar da shinkafa, ta tsirar da masara, dawa, maiwa, bishiyoyi su tsira. Wannan ƙasa da take tsirar da waɗannan amfani, ƙasa ce mai albarka, albarkacin ruwan sama. Misalin shiriya ta kenan na farko, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce wa kana minha ajanib, daga cikin nau'ukan ƙasan da ruwan ke sauka kansu akwai matacciyar ƙasa. Ita wannan ƙasa amsakatil ma'a, tana riƙe ruwan, ba za ta tsotse shi ba. Ƙasan tana da ƙarfi, idan aka yi ruwan sama ba ta tsotsar ruwan, sai ta riƙe ruwan a samanta. Fa nafa Allahu biha nasa, sai Allah ya amfani mutane da wannan ruwa. Lokacin rani ko lokacin da ake wahalar ruwan sama, fa sharibu minha, mutane su tafi wannan ƙasan su ɗebo wannan ruwa don su sha. Wa sakau, mai kiwon dabbobinsa ya kora dabbobinsa zuwa ga wannan ƙasa da ta riƙe wannan ruwa na dam ko tafki ko gulbi, dabbobin su sha wannan ruwa. Wa zara'u, mutumin da ke noman rani, tunda yanzu babu ruwan sama, To wannan ƙasan ta riƙe masa ruwa, sai ya yi amfani da ruwan, ya yi ban ruwa a samu amfani. Ƙasashe guda biyu ɗin nan duk sun amfana da ruwan sama. Sai dai ƙasa ta farko ta fi ba da amfani, domin ita ta tsotsi ruwan, ta tsirar da ciyayi, ga kuma shuke-shuke. Ita wannan ƙasa ba ta iya tsotsan ruwan ba, don haka ba ta bayar da shuke-shuke masu amfani ba. Amma dai ta riƙe ruwan, mutane kuma sun amfana da wannan ruwan da kuma dabbobi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa asaba ta'ifatan ukhra minha. To ruwan saman nan ya sauka a wani sashi na ƙasan kuma nau'in sa daban ne. Shi wannan ƙasan ko ita wannan ƙasar inna ma hiya qi'an, hamada ce, rairayi, yashi, la tumsiku ma'an, ba ta riƙe ruwan, wala tumbitu kala'an, kuma ba ta tsirar da ciyayi. Inda za a shekara ana ruwan sama a rairayi, ƙasan tsotsa ruwan za ta yi, ita ba ta riƙe ruwan bare ɗan adam ya amfana da shi, sannan kuma ba ta tsirar da shuka wanda ɗan adam ko dabba za su amfana da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zalika masalu man faquha fi dinillahi ta'ala. Wannan shine misalin mutumin da ya samu fahimtar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutumin da ya samu fahimtar addini, aka karantar da shi Qur'ani da sunnonin manzon Allah, ya riƙe da kyau, ya yi aiki da su, ya kuma karantar wasu suka yi aiki da su, kaga ya amfana, an amfana da shi. Wannan shine misali na farko na wanda shiriyar Qur'ani ke amfanarsa. Mutumin da in an masa wa'azi yana ɗaukan wa'azin, ya yi aiki da wa'azin, shi ma ya yi wa'azi, ya amfana da wa'azin kuma a amfana da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi. Kaga abin da Allah ya turo ni da shi ya amfane shi. Fa'alima, ya nemi ilimin Qur'ani da kuma na sunnonina, wa allama, kuma ya karantar da ilimin da ya karanta. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa masalu man lam yarfa bi zalika ra'san. Sannan ga kuma misalin mutumin da bai ko daga kansa ma ya dubi shiriyar da Allah ya turo ni da ita ba. Ba ruwansa da Qur'ani, babu ruwansa da hadisan manzon Allah, walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, bai karɓi shiriyar Allah da Allah ya turo ni da ita ba. Ka duba sahihu targhib hadisi na 76. Don haka shi kafiri wa'azin Qur'ani gare shi kamar ka zuba ruwa ne a rariya, in ji malaman sunna. Kamar ka ɗebo ruwa ne ka zuba a rariya. Rariyan nan ba ta riƙe ruwa, zubawa da kai ruwan nan sai ya tsiyaye. Shi yasa Bahaushe ke misali da shi, yana cewa kamar ruwar kwando ko? Bai yiwuwa ka zuba ruwa cikin kwando ka ɗaga. To haka wa'azi yake ga kafiri, duk iya wa'azin ka shiga yake jikinsa ya fita, bai tsayawa. Sai wa'azin ya tsaya sannan ya amfani kafiri, to wa'azin bai ma tsaya ba. Annabi ya ce lam yarfa bi zalika ra'san, ko daga kansa ma bai yi ba, bare ya damu da shiriyar da Allah maɗaukaki ya turo ni da ita. Akwai hadari babba jama'ar musulmi. Hadarin shi ne babu musulmin da yake da iko ya yi tambaya don me Allah ya halicci kafiri, don me Allah ya sa kafiri ba zai shiryu ba, tunda tun yana cikin mahaifiyarsa Allah ya rubuta wani kafiri ne, zai girma a kafircinsa, zai mutu a kafiri kuma zai shiga wuta. Tuntuni Allah ya hukunta tun bai halicci sammai da ƙasa ba. Domin Allah ya rubuta komai kafin ya halicci komai, sai da ya rubuta ya tsara, aka sanya lauhin mahfuz, sannan aka yi halitta bisa tsarin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Don haka Allah yana da cikakken ilimi, ya san komai kafin aukuwarsa. Ba ka da iko ka ce to don me Allah ya halicci kafiri nan bai yi adalci ba, ba ka da iko. Ka duba sharhul aqidati tahawiyya na Ibnu Abil Izz al-Hanafi, Allah ya ci kansa da rahama, shafi na 249. Yace wa aslul qadari, kun ga kaddara, ilimi na kaddara, Ilimin kaddara shine ilimin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya hukunta komai kafin aukuwarsa, wannan ilimi ake kira kaddara. Kada ku manta, yana cikin rukunne na imani. Lokacin da mala'ika Jibril ya taho siffan ɗan adam ya tambayi manzon Allah mal iman, a wata riwaya ya ce akhbirni anil iman, ka bani labarin imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa an tu'mina billahi, kai imani da Allah, ka yarda akwai Allah, don imani ma'anarsa at-tasdiqu, ka gaskanta cewa akwai Allah da mala'iku da manzanni da littattafai da Allah ya saukar. Ya jera masa a ƙarshe sai ya ce masa mene? Wa tu'mina bil qadari, ka yarda akwai kaddara, khairihi wa sharrihi, daɗinsa da ɗacinsa, alherinsa da sharrinsa. Wata ruwayar ma ya ce hulwihi wa murrihi, zaƙinsa da ɗacinsa. Komai ɗacin kaddara ka yarda Allah ya hukunta, komai daɗin kaddara ka yarda Allah ya hukunta. Babu musulmi da zai zama cikakken mumini mai imani sai ya yarda duk abin da ya same shi Allah ne ya hukunta, kuma duk abin da ya rasa haka Allah ya hukunta. Shi yasa lokacin da mala'ika Jibril ya tafi, manzon Allah ya ce musu, shin kun san wannan mai tambayoyi? Suka ce ba mu sani ba ya Rasulullah. Manzon Allah ya ce haza Jibril, wannan mala'ika Jibril ne, ya zo ne don ya koyar da ku addinin ku. Don haka waɗannan abubuwa guda uku da mala'ika Jibril ya tambaya a kansu, wajibi ne musulmi ya san su, ya riƙe su, ya aiki da su, domin su ne addinin musulmi. Ka san waye musulmi, menene musulunci, rukunnansa, ka san rukunnan imani, ka san kuma al-ihsan. Ana samun musulmai da yawa saboda tsaban sakaci da za ka tambaye shi rukunnan musulunci nawa ne sai ya kasa gaya ma. Ko ka tambaye shi rukunnan imani guda nawa ne ya kasa gaya maka. Gashi lokacin da mala'ika Jibril ya tafi, manzon Allah ya ce masahabbai, khudhu anhu, ku riƙe duk abin da mala'ikan nan ya yi tambayoyi a kansu. Don haka babu yanda za a yi ka tabbata musulmi sai ka yarda da kaddara. Ilimin kaddara ku shine ka yarda Allah ya hukunta komai kafin aukuwansa. Allah ya san duk abin da zai faru gobe da na jibi da na gata da na baɗi da na baɗin baɗaɗa da ma abin da zai auku ranar tashin kiyama. Allah ya san makomar kowa. Ba ka zama mai imani sai ka yarda da wannan. Ibn Abil Izz al-Hanafi ya ce aslul qadri, asalin ilimin kaddara, sirrullahi ta'ala fi khalqihi, wannan wani sirri ne da Allah ya bar kansa shi kadai. Me yasa yayi wani don ya tafi aljanna? Me yasa Allah yayi wani don ya tafi wuta? Gashi kuma tuntuni Allah ya san wani ɗin nan zai tafi wuta, wani zai tafi aljanna. Me yasa Allah yayi haka? Wannan wani sirri ne Allah dai ya bar wa kansa sani. Babu ya ce lam yatli ala zalika malakun muqarrabun, babu wani mala'ika da ke kusa da shi Allah wanda ya san wannan ilimin. Wala nabiyyun mursalun, babu wani annabin Allah da aka taɓa turowa duniya wanda ke da wannan ilimi na kaddara, hatta annabi Muhammad. Wannan ilimi ne wanda Allah ya bar wa kansa, shi kadai ya san dalili. Don me wani aka yi shi don wuta, don me wani aka yi shi don aljanna, Allah sai ya bar wa kansa sani. Sai ya ce to, wata ameku, ka zurfafa bincike, wan nazaru, ka riƙa la'akari kana tunani fi zalika game da ilimin kaddara. Yace zari'atul li khizlani, wannan wata alama ce da take nuna zaka lalace, zaka tabi. Don mutumin da ya sanya tunaninsa cikin ilimin kaddara, to ƙarshen sa zai lalace, dan ƙarshen sa zai danganta Allah da rashin adalci. Duk mutumin da ya danganta Allah da rashin adalci ya lalace. Shi yasa ya ce fal hazaru kullal hazar min zalika, mu kiyaye dukkan kiyayewa, mu yi hattara matuƙar hattara, kada mu yarda mu shiga cikin kaddara da iliminmu, kada mu yarda mu shiga cikin kaddara da tunaninmu, kada mu yarda mu shiga cikin kaddara da bincikenmu, nazaran wa fikran wa waswasatan, In ma da tunaninmu, in ma da nazarinmu, in ma da wasuwasi da ke shiga cikin zuciya. Wani hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan bai barin faɗa da ku, shedan ba zai barin faɗa da ku ba sai ya tabbata kun bar duniyan nan. Har zai taho gare ku yana tambayan ku wa ya halicci kaza, ku ce kaza, wa ya halicci kaza, ku ce kaza. Zai sa ma tunani a zuciyarka. Can sai ya ce maka to shi Allah kuma wa ya halicce shi? To ka kai makura da tijo, ka kai makura. Da zaran tunaninka ya kai wa ya halicci Allah, to daga nan ka san shedan ya kai bango, ya dangana ka da bango, kana gaba na ka zama kafiri. Da ya sa ma tunanin don me Allah ya hukunta kafiri ya rayu kafiri ya mutu ya tafi wuta. Da zaran tunaninka ya kai ga haka, to tabbata kana kan wato gaba ta hallaka. Yace fa inna Allah ta'ala qad tawa ilmal qadri an anamihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ilimin kaddara sai ya nade shi, ya ɓoye, bai sanar da wani cikin halittunsa ba baki ɗaya. Wa nahahum an maramihi, kuma Allah ya hana mutane su riƙa ƙoƙarin tinkaran kaddara da tunaninsu, kamar yadda ya faɗa a cikin wata aya na suratul anbiya, ya ce la yusalu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana la yusalu amma yaf'alu, ba a tambayan Allah dan me ya aikata kaza, ba mai ikon tambayansa. Wa yake da iko ya tambayi Allah dan me kai kaza, don me ka sama wane rashin lafiya, wane ko aka ba shi lafiya, wane ya samu kuɗi, wane talauci, wane ya samu imani, wane kuma ya samu kafirci, don me ka hukunta kaza? Baka da iko. Faman sa'ala lima fa'ala, in ji Ibnu Abil Izz al-Hanafi, malamin sunna, ana ɗaukar littafinsa a cikin manyan littafan tauhidi na farko. Yace faman sa'ala lima fa'ala, Allah ne fa ya ce ba a tambayarsa don me ya aikata kaza, wa hum yus'aluna, mutane su ake tambayan su a kiyama, ba mai iko ya tambayi Allah, baka da iko. Yace to da zaran kayi tambayan don me Allah yayi kaza, faqad radda hukumar kitab, yayi martani kenan ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya tunkuɗe ilimin littafin nan, ilimin kaddara wanda Allah ya nade shi bai sanar da wata halitta ba. To nan take kuwa kana min al-kafirin, mutum ya zama kafiri. Da zaran ya so mu tambayan dan me yayi kaza, mutum ya zama kafiri. Allah ka tsare mu. Dalili ko saboda ka shiga cikin ilimi na mashi'a. Akwai wani abin da ake ce masa ilmul mashi'a, ilimi na son Allah. Yau ko kai dan adam ai kana da so, kana da ki, akwai abin da kakan so ka yi shi, akwai abin da kake so kake kin yin sa. To shi ma Allah yana da mashi'a, akwai abin da yake hukunta shi. Wannan ilimi na mashi'a kuwa ilimi ne al-mutlaq, sakakken ilimi wanda ke ba mu Allah damar iya komai, yana da damar kuma aikata komai. Bari mu karanta wasu ayoyi da za su gwada muku ilimin mashi'a. Shiga cikin ilimin mashi'a yana zama haɗari ga musulmi. A suratu Yunusa aya ta 99 Allah ya fara magana da Annabi Muhammad. Annabi Muhammad da kansa sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi magana da shi. Me ya ce masa? Walau sha'a rabbuka.
ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Sai ya ce masa
أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين؟
Ya ce masa walau sha'a rabbuka, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da annabi ake magana, jama'ar musulmi. Walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, da Ubangijinka ya yi nufi, almashi'a wal irada, da Ubangijinka ya yi nufi, la'amana man fil ardi kulluhum jami'an, da duk mutum da ke duniyan nan baki ɗaya kowa ya musulunta. Da Ubangijinka ya yi nufi.
Ka bambanta almashi'a da so, almahabba wal mashi'a wal irada. Waɗannan kalmomi guda uku daban-daban ne. Amma da Hausa sai a ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, wa ma sha'una illa an yasha Allah, ba za ku so ba sai Allah ya so. So daban, almashi'a daban, nufi ake ne. Nufi ake nufi a gurin. Wato da Ubangijinka ya yi nufi, da duk wanda ke duniyan nan ya musulunta. Allah ke gaya wa Annabi Muhammad. Kana ganin kafiri ya fi ƙarfin Allah ne? Wallahi kafiri bai fi ƙarfin Allah ba. Shine sai Allah ya ce wa Annabi, to da na ga kana zafafawa, afa anta tukrihu nasa, kai zaka iya tilasta mutane ne hatta yakunu mu'minina, sai sun zama masu imani, zaka iya? Wane kai? Sai Allah ya ci gaba da ce masa, wa ma kana li nafsin an tu'mina.
وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون.
Wa ma kana li nafsin, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka sani babu wani rai an tu'mina wacce za ta yi imani illa bi iznillahi, face da izinin Allah. Babu wani rai da zai musulunta, babu wani mutum da zai karɓi addinin musulunci face da izinin Allah. Sai Allah ya yi izini. Da kake ganin mun zama musulmai, wallahi yarda na Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya nufe mu da haka. Allah ne ya yi nufin za mu zame musulmai, waɗanda ka gansu kuma kafirai, Allah ya yi nufin za su zama kafirai. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka ya yi nufi da duk mutane da ke duniyar nan sun musulunta. Afa anta tukrihu nasa, yanzu kai zaka iya tilasta mutane hatta ya kunu mu'minina, har sai sun kasance masu imani? Wa ma kana li nafsin an tu'mina, ya kamata ka sani ya kai Muhammad, bai yiwuwa ga wani rai yayi imani illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. Wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun, kuma Allah yana saka la'ana ga waɗanda ba su da hankali. Allah ka saba ma cikin su. Ar-rijsu a Qur'ani ya zo da fassara kamar kashi huɗu. Yana da fassara kamar kashi huɗu. Ka duba an-nihaya fi garib al-hadith wal athar, mujallal na 2, shafi na 200. Yakan zo da ma'anar azaba, ko ya zo da ma'anar kafirci, ko ya zo da ma'anar kazanta, ko ya zo da ma'anar la'anta. Wato Allah ya sakanta la'anta ga waɗanda ba su da hankali. Wa yaj'alu rijisa 'ala alladhina la yaqilun. Allah ya sakanta la'antarsa. Idan aka ce la'anta, nisanta daga rahamar Allah. Allah ya nisantar da waɗanda ba su da hankali daga rahamarsa. Allah ka saba ma cikin su. Sai Allah ya ce masa kuma idan mutum ya tabbata taɓaɓɓe, wanda tuni Allah ya hukunta wannan mutumin taɓaɓɓe ne, kafiri ne, ɗan wuta, to ba ma wa'azin littafi ba, don wa'azi iri biyu ne. Akwai wa'azin littafi, akwai wa'azi kuma na halittar Allah Tabaraka wa ta'ala. A tafi makabarta za a binne mutum, to ko malami bai tashi ya yi wa'azi ba, domin sunna ne idan an tafi makabarta an binne mutum a ɗan dakata a yi wa'azi. To ko da ba a yi wa'azi ba, in mutum yana da hankali, zuwa makabartan nan kaɗai ya ishe shi wa'azi. Kuma ko da baka zuwa makabarta, ayoyin Allah ga sunan da yawa. Shine Allah ya bawa Annabi misali, ya ce qul inzuru ma za fi samawati
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
Qul inzuru ma za fi samawati wal ardi, kace musu idan mutum ya tabbata tababbe, kace musu irin waɗannan, ku ɗaga kai ku dubi abin da ke cikin sammai da ƙasa, ku dubi halittun nan, sun ishe ku wa'azi ku gane akwai Allah. Rana ta fito gabas ta faɗi yamma, taurarin nan da ke fitowa duk dare, ga wata. Shin waɗannan abubuwa suna aukuwa da kansu ne ko akwai wani abin da ya yi su, wanda Bature cikin hikima wasu yana kiransa nature? Kuma ƙarya ne. In ka yarda nature, to ka zama mushriki, ka canza sunan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama nature.
Waye yake fito da rana daga gabas ta faɗi yamma? Sai ce ma nature. Yaya ake a samu damuna a samu rani, ake samun fusul a shekara kashi huɗu? Ga damuna, ga kaka, sannan a samu bazara, ko ga rani. Wa ke canza waɗannan zamunna na kowace shekara? Kuma tun farkon duniya har yanzu haka abin ke canzawa, sai ce ma nature. Wa ke kawo mana ruwan sama? Ya ce maka nature. To ƙarya yake. Wa yake waɗannan abubuwan? Ya tabbata akwai mai yin su, amma shi bai yarda ya ce Allah ba, sai ya ce maka nature, wai wani abu ne dai ba a san menene ba, shi dai yake jawo sababin abin. Ka ce musu ku duba abin da ke cikin sammai da ƙasa, in ba ku yarda da wa'azin Qur'ani da na hadisai ba. Sai Allah ya ce amma ko ka gaya musu haka, wa ma tugunil ayatu wan nuzuru, da ayoyin da suke cikin halittu na Allah da gargaɗi da kake musu ba za su wadatar ba an qaumin la yu'minuna, ga mutanen da ba su imani. Don Allah ku lura, duniya ta samu ci gaba, ƙasashe irin Amurka, irin Ingila, irin Japan, irin Germany, irin Rasha, irin France, manyan ƙasashen duniya waɗanda ke ƙere-ƙere, ilimi na technology a yanzu ya kai wani haddi wanda ya saba tunani na ɗan adam, hatta shi kansa bature yana mamaki. Sun yarda ba abin da ke aukuwa sai akwai dalili, amma kuma har zuwa yau ba su yarda cewa dalilin komai shine Allah ba. Ka tabbata ilimin mutum komai zurfinsa bai shiryar da shi sai da hukuncin Allah. Ka duba irin zurfi da suka yi a ilimin kimiyya, ta kai ga suna tafiya sama, an kafa taurari na ɗan adam, suna tafiya kan wata, yanzu ma akwai shiri da suke za a yi tasha ta samaniya ko? Za a yi tasha irin tashar mota da ka sani a ƙasa, za a yi tasha a sararin samaniya. Suna da irin wannan zurfin ilimi, amma kuma a ce ma duk ranar Lahadi za su tafi coci suna cewa Allah uku. Wannan ya isa ka gane shari'a ta Allah ce. Duk wa'azin mai wa'azi, duk zurfin ilimin mai ilimi, kuma duk wato halitta ta Allah Tabaraka wa ta'ala da take cikin duniyar nan ba ta sa mutumin da ke taɓaɓɓe ya zama shiryayye sai da izinin Allah. Sai da kulun zuru ka gaya musu ku duba duk abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wallahi kamar Allah yana gaya wa annabi ne ya gaya mana mu da muke zamani na yanzu. Kul ka gaya musu unzuru ma fi samawati wal ardi. Ka ce musu ku duba halittun sammai da na ƙasa ɗin nan. Bature ya yi bincike, ya yi zurfin ilimi. Ta kai ga yanzu akwai kwamfuta, ta kai ga hanyoyin sadarwa sun ƙaru. Ya tabbata ba abin da ke faruwa duniyan nan face yana da dalili, amma har yau bai yarda cewa dalilin nan shine Allah ba. Sai ya bar magana akan cewa ne in ya isa wannan gurin takurin ko sai ya shiru, ba ruwansa kuma da kamar tambaya. An riga an sani, duk wani arne ya san neco neco ne, shikenan, kuma neco ba a saninsa, don haka sai a yi shiru. Asalin maganar ita ce, in aka ce ma neco ka ce Allah. Akwai wani mutum yana karantarwa sakandare, yana karantar da science. Shi sai ya ce bai yadda ya koyar da ɗalibansa neco ba, kuma bai rubuta kalmar neco a jikin blackboard. Idan ana karanta littafin science, duk inda aka zo kan neco sai ya canza ya rubuta Allahu. Kaga sharrin kafirai sai da suka sa ido a kan shi. Ai duk malami in yana karantarwa ana turo masa supervisor. Ranar supervisor ya zo ya zauna, ɗalibansa kahirai da ke ajin suka ce yawa yau za mu ga ƙaryarsa. Yana ko rubutawa sai ya rubuta Allah, sai wannan supervisor ya yi maki. Tuni sai aka gayyace shi a ofis. Don me yasa kake haka? Yace domin ni ban yadda da ne ba, na yadda da Allah ne. Duk abin da wanda ya littafin nan ya faɗa haka ne. Na yarda da duk bayaninsa da ke cikin littafin kimiyya.
Amma in aka zo ƙarshe zai ce min neco, ni ko na san ƙarshen Allah ne. Don haka hannuna bai iya rubuta kalmar neco, ko ku banna a haka ko in bar aiki. Wallahi ina tabbatar muku har zuwa yau yana nan a matsayinsa na cica da ikon Allah. Ba sai komai da shi ba. Kulin zuru, ku duba ma fi samawati wal ardi, abin da ke cikin sammai da ƙasa, ku duba ku gani waye yi su. Allah ya ce amma ya kai Muhammad, wa ma tugunil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Ayoyin Allah da suke sama da na ƙasa da wa'azin da duk kuke yi ba za su wadatar da mutanen da Allah ya nufa taɓaɓɓu ba ne. Allah ka saba ma cikin su. In ka koma suratu sajda aya ta 13, Allah ya ce walau shi'ina la ataina kullu nafsin hudaha.
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau shi'ina, da mun yi nufi, da mun yi nufi tun farko, la'ataina kulla nafsin hudaha, da mun ba ma kowane rai shiryarta. Wannan fa aya ce cikin Qur'ani. Da mun yi nufi, da mun ba ma kowane rai shiryarsa, walakin sai dai ba mu yi nufin haka ba, in ji Allah. La haula wala quwwata illa billah. Haqqal qawlu minni, na riga na yi wata magana kuma wannan magana dole sai ta auku, in ji Allah. Mecece maganar? Allah ya yi rantsuwa, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Sai na cika jahannama da mutane da kuma aljannu baki ɗaya. Allah ka saba ma cikin su. Allah ya yi rantsuwa, shi ko Allah in ya faɗi magana ba a canzawa, la yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canza magana wajena, in ji Allah. In ya faɗi magana sai ya cika ta. Allah tuni ya halicci duniyan nan domin wannan manufa. A ƙarshen tafiya akwai wanda zai gungura wuta, Allah ka saba ma ciki, akwai wanda kuma aljanna zai tafi. Tuntuni Allah ya tsara wannan, kuma in ka dubi yanayin rayuwarmu za ka ga ana tafiya ne akan wannan tafarki. Don haka ake samun azzalimi, a samu wanda aka cuta, a samu ɓarawo, a samu mai kaya, a samu mutumin kirki, a samu mutumin banza. Ko inda a ce Allah ya yi nufin kowa zai shiryu, da duniyan nan kaf halinmu ya zo iri guda. Saboda haka yasa kake ganin ana samun azzalumai, domin tuni Allah ya yi alkawari sai ya saka wasu a cikin wutar jahannama. Wannan ilimi ne na mashi'a ta Allah Tabaraka wa ta'ala, nufin Allah, abin da Allah ya yi nufi dan adam bayi da ikon saninsa. Babu mala'ika da ya san nufin Allah, kuma babu annabin da ya san nufin Allah, Allah ɗaya ya bar wa kansa sani. Shi yasa Allah ya ce a suratul an'am, wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukmun.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Man yasha Allah yudlilhu.
من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda kaga suna ta karyata wa'azinmu, a kawo ayar Qur'ani su karyata, a kawo hadisin manzon Allah su karyata, summun wa bukmun, kurame ne bebaye, fi zulumati, suna cikin wasu dufai masu yawa, duhu gaba, duhu baya, duhu dama, duhu hagu, duhu sama, duhu ƙasa, ko ina duhu, inji Allah. Ka sani man yasha illahu yudlilhu, wanda Allah ya nufi sai ya ɓadda shi, wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda Allah ya nufi kuma sai ya tsora shi akan tafarki madaidaici. Nufin Allah ne, Allah ya yi nufi waɗannan ba za su shiryu ba, don haka sai ya maishe su kurame bebaye. Al'amarin a hannun Allah yake shi kadai.
A Suratul An'am har yanzu ya ce afa man yurid faman yuridillahu an yahdiyahu.
فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce faman yuridillahu an yahdiyahu, wanda Allah yayi nufin ya shirye shi, ya sharah sadrahu lil islam, sai ya buɗe kirjinsa ya riƙa karɓan karantarwar musulunci. Wata alama kenan. Wanda Allah ya nufe shi da shiriya, to abin da yake sai ya buɗe ƙirjin wannan mutumin, sai ya riƙa runguma yana karɓan karantarwar musulunci. Wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya nufin ya batar da shi, ya ji sadrahu, sai ya saka kirjinsa bayyikan matsatsi. In an yi wa'azi sai ransa ya ɓaci, harajan yana cikin kunci, ka annama ya sa'adu fi sama, kamar wanda yake hawa sama. Malamai suka ce wannan wata mu'ujiza ce da ke cikin Qur'ani. Kun san Bature ya gane in ka hau sama ɗin nan kana hawa iska karewa take. Saboda haka duk mutumin da ya hau jirgin sama zai yi tafiya. Iskar da yake sheƙa na cikin jirgin ba iskar da take saman ba ne, da iskar aka tafi. Da za a barka a saman nan mutuwa za ka yi, sheƙewa za ka yi, don babu iska. Kana hawa sama iskar nan raguwa take. Shine malaman musulunci suka ce kun ga wannan yana cikin Qur'ani. Ashe hatta bayani na atmosphere, iska da ta kewaye duniyan nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa cikin Qur'ani. Kafiri bai sani ba. Gashi ya faɗa ka annama yas'adu fi sama, kamar wanda ke hawa sama. Dan in mutum na hawa sama iska shiƙewa take masa, wato sai ya ji numfashinsa na ɗaukewa, saboda iskar tana karewa, iskar tana ƙasa na iska ba ta sama. To haka misalin wanda bai Allah bai yi nufinsa da shiriya yake ba. In an yi wa'azi sai ka garansa ya ɓaci, ya shiga cikin kunci kamar wanda yake ƙoƙarin ya shiƙe. Allah ya ce kazalika yaj'alu Allahu rijsa 'alal ladina la yu'minun. Haka Allah yake sa tsinuwarsa, la'antarsa ga waɗanda ba su imani. Allahumma ahsin aqibatana fil amri kullihi wa ajalna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Don haka Qur'ani yana zama shiriya ga mutum uku. Mutum na farko shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana siffarsa, mutum da yake almuttaqi, mutum mai kiyaye Allah, mai taka tsantsan ga Allah, mai hattara da hukuncin Allah, wanda ke bautan Allah kamar yana ganin sa. Wannan Qur'ani na zama shiriya gare shi. Mutum na biyu wanda Qur'ani bai taba zama dalilin shiriyarsa shine wanda Allah ya gaya mana, innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Saboda tuni Allah ya hukunta waɗannan mutane kafirai ne. Me Allah ya gaya mana a gaba?
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Da shike dama can Allah ya riga ya halicce su ne don wuta, ya kuma hukunta wutan za su shiga. Duk karatun da aka yi musu na Ƙur'ani ba za su yadda ba. Me ya hana su? Ga bambancin su da ku. Khatama Allahu ala qulubihim, saboda Allah ya toshe zukatansu. Tunda Allah ya nufe su ba za su shiryu ba, sai ya toshe zukatansu. Wa ala sam'ihim, kunnuwansu ma aka toshe. Wa ala absarihim, idanunsu ma aka rufe, gishawa. An sanya wata yana. Allah ya toshe zuciyar, ya toshe jinsa, ya rufe ganinsa, sai ya zama summun bukmun umyun. Bai gani, bai ji, bai iya magana, kuma ba shi tunani, domin hanya ukun nan ne shiriya ke shigo ma ɗan adam. In ma shiriya ta shigo maka ta hanyar tunani. Akwai mutanen da ba a taɓa yi musu wa'azi ba, amma sai kaga sun zo sun musulunta, ba su taɓa jin wa'azi ba. Haka kawai za ka ga mutum ya taso ya zo gaban ka ya ce, gafarta malam, ina son in shiga addinin musulunci. Inda za ka tambaye shi me yasa, sai Sai ce maka saboda na yi tunani, gaskiya addinin da nake kai ɗin nan bata ne. Ta wace hanya shari'a ta zo masa? Ta hanyar tunani. To mutumin da Allah ya hukunta taɓaɓɓe ne, sai ya saka wani abu ya toshe zuciyarsa, tunanin ma ba zai iya ba. Wani kuma shari'a tana zuwa masa ta kunnensa, ta wa'azi da ake yi ya ji. Wa'azi in ya ji ta muƙabala, an yi muƙabala tsakanin Kirista da Musulmi, aka kura malaminsa sai ya gane. Shari'a ta zo masa ta kunnensa. To mutumin da Allah ya hukunta ba zai taɓa shiriwa ba, Allah sai ya toshe kunnan. Wani kuma ta idonsa, ta basira, bai taɓa jin wa'azi ba, bai taɓa kuma tunani ba, amma kuma basirarsa ganin abin da ke faruwa yau da kullum na halittar Allah, wannan sai ya zama masa dalilin shari'a. To mutumin da Allah ya hukunta taɓaɓɓe ne, yana toshe kafofi guda uku ɗin nan gare shi, sai ya mutu ya tafi makoman nan da Allah ya masa tanadi. Don haka yasa Allah ya ce walahum azabun azim, suna da azaba mai raɗaɗi. Wata aya ta cikin suratul an'am da ke fassara mana wannan, Allah ya ce qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum.
قل أرأيتكم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce qul ara'aytum, ka ce shin kun gani? Ga wani misali da za ku gane Allah shi yake da ikon yayi abin da ya so. In akhadha Allahu sam'akum, da Allah zai kame jinku, wa absarakum, Allah ya kame ganinku, wa khatama ala qulubikum, Allah ya toshe zukatanku, ya kame ganinku, ya kame jinku, ya toshe zukatanku. Man ilahun gairullahi, wani abin bauta ne wanda ba Allah ba, ya ci kun bihi, zai dawo muku da abu uku ɗin nan. Allah ya ce unzur kaifa nusarrifu ayati, ku duba yanda muke bayyana ayoyi, summa hum yasdifuna, sannan suke kaucewa. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka ka kyautata ƙarshen mu. Allah ka sa makomar mu ta kasance aljanna ce. Ya Allah Tabaraka wa ta'ala, ka kare mu daga tafarki na shaitan. Ya Allah ka tsare mu daga tafiya wuta. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am, tabaraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد. السلام alaikum yan uwa musulmi. Don Allah a saurara domin a ji ansar tambayoyin nan da malam zai gabatar. Kafin nan akwai wasu 'yan sanarwa kamar uku. Na farko, ana neman Alhaji Ɗahiru, permanent secretary, a liman yana son ganinsa a wannan masallaci. Sannan kuma za a fara tahajjud, sallar tahajjud a duk masallataya da muke da su a yau insha Allahu ƙarfe 1 nan masallacin Sanda, masallacin Dubele da kuma masallacin Demsawo insha Allahu ta'ala. Saboda haka duk wanda suka saba zuwa sai su zo kamar yadda aka saba, za a gabatar a ƙarfe 1 ko za a fara gabatarwa daga ƙarfe 1 insha Allah. Assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Mahaifina ne ba shi da lafiya sai ya sha azumi na wasu kwanaki. Shin za a ciyar da miskinai ne na waɗannan kwanakin ko idan ya sami sauƙi zai rama azumin da ya sha?
Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Zai rama in ya samu sauƙi.
Malam, na ji ka ce wankan janaba sai an gama jiki da ruwa, to mu kuma mata muna yin kitso, to yaya za mu yi, shin dole ne sai mun jiƙa shi?
Dole ne sai an jika, a zuba ruwa a kai a bubbuga, amma ba dole sai an tsefe ba.
Malam, ka ba mu addu'o'i da za a yi a zaman tahiya. To idan limamin yana ka ba mu addu'o'i da za a yi a zaman tahiya, to idan limamin yana sallamewa da wuri, mutum zai ƙi yin sallama ya yi addu'o'in ne?
A zai katse addu'o'insa.
Malam, sunna ce a toshe kunnuwa ana juyawa hagu da dama idan ana kiran sallah?
Kware ko, sunna ce mai ƙarfi, tana da asali.
Idan an yi sujjada, sunna ce a haɗa ƙafafuwa?
Idan aka yi sujjada ba a haɗa kafafuwa, buɗawa ake. Wato yana nufin gwiwoyinsu kenan ko? Oho, na'am, za a haɗa kafafu ta baya. Kware, yana da kyau. Idan an yi sujjada a kafa kafafu sannan a haɗa su.
Shin malam, wannan magana ta inganta cewa ba a binne manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama bayan ya rasu sai bayan kwana 3 saboda zaɓen shugaba da zai zama khalifansa?
Babu shakka ba take da mutuwar manzon Allah aka binne shi ba, an samu wani lokaci kafin a binne shi sai da aka zaɓi shugaba.
Malam, ina tambaya game da hadiyar aikin hajji. A yi mini bayani, aka ce dole ne in ka je hajji sai ka yi hadaya.
Eh, haka ne, ya danganci irin aikin hajjin da mutum ya tafi. Idan mutum ya tafi yin ifradi ba dole ba ne hadaya. In mutum ya tafi yin kirani da kuma tamattu'i, wannan shine ke zama masa dole sai ya da hadaya.
Malam, tambaya ta game da sadakan 7 da na 40 na mutuwa sun inganta?
Ba su inganta ba.
Malam, me yasa ba a karanta tabbat yada a cikin sallah?
To malamin ne bai son karantawa, amma ba hana ba.
Akwai wani mutum musulmi ba shi da lafiya har ta kama ana neman jini sai aka rasa, sannan sai aka samu na Kirista. Shin za a iya zuba masa?
Idan an rasa na musulmi ba, saboda ya rayu. Rayuwarsa ta fi in ka kwatanta da samuwar jinin Kirista a jikinsa, matuƙar yana da imani da kuma mutuwarsa fa wanne ne? Larura ce za a sa masa.
Tambaya ta biyu ita ce, wasu kishiyoyi biyu ba su magana da juna har ya kai ga mijinsu ma ya gaji da halayensu. Shin malam, yaya zan yi da matar?
Kai, to ina ga mijin ne ya rubuto kenan. Ya bi matakan musulunci na sulhun ta tsakani, Allah ya yi bayani, ai ba a yin aure sai da waliyai ko? A je gaban magabata, insha Allah abin zai gyaru. Haka Allah ya faɗa, in yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Matukar dai suna son gyara, Allah zai daidaita tsakani.
Mai tambaya ta gaba yana cewa babansa ya tsufa ya kai shekaru 50 kuma yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma yana ayyukan banza kamar shan giya, neman matan banza, kuma yana caca. Malam, menene matsayinsa? Sannan kuma in na ƙaurace masa na yi laifi?
Sai ya yi laifi, matsayinsa fasiki kuma ba daidai ba ne ya kaurace masa, wajibi ne ya kusance shi ya yi ta ƙoƙarin ya ga ya shirya da shi. In ya kaurace mishi to waye zai shirya da uban? Ai babu taimakon da za ka yi mahaifinka irin ka samar masa shirya ko? Bai kamata ya kaurace mar ba.
Shin malam, yana da kyau mutum ya yi sallah da eyeglass, wato madubin ido kenan?
Kware kuwa, don bai hana komi sai dan ya hana shi sujjada, misali irin na walda.
Malam, tambaya ta ita ce, mutum ne yana tare da matarsa sai aka kama shi, ya daɗe kafin ya dawo sai ya samu matar ta yi ciki har ta haihu, to wannan yaro zai yi gadonsa ko ba zai yi ba?
Ya wannan kuma ai shi ne za mu tambaya. Matarsa ce ne kuma ɗansa ne. In shi ne bai ganin ɗansa to ya san inda zai je ko? Amma ka'ida matarka ta haihu ɗanka ne. Tunda akwai aure tsakaninku, idan kana musun ɗanka shari'a ta baka damar ka je gaban alkali ka ce kai wannan ɗa ba naka ba ne. Idan kuma ka je gaban alkali shari'a ta hukunta ba ɗanka ba ne, kaga shikenan ko? Amma matuƙar ba ya je gaban hukuma ba ne an hukunta a matsayin ɗansa ne.
Malam, ina so a yi mini bayani akan istihara kamar yadda yake a sunna. Dalili kuwa shine a garinmu akwai lokacin da musulmai huɗu suka fito neman takarar ciyaman.
Kirista kuma guda ɗaya. Amma ko da aka ce wa musulman nan su janye su bar mu mutum ɗaya, sai kowa ya ce ai malaminsa ya yi masa istihara kuma ya ce akwai nasara. Daga ƙarshe duka suka faɗi, kiristan ya ci. Shi ne malam ke son ƙarin bayani akan istihara.
Babu ƙarin bayani, ina ga wa'azi yake yi. Wa'azi yake yi, abin da suka yi bai kyautu ba. Kowa nan ya san abin da suka yi bai kyautu ba. Istihara ka je gaban wani malami mai maka shi, wannan ƙarya ne, babu shi a karantarwar Annabi Muhammad.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Wannan kuma shine ƙarshen tafsirin wannan rana a cikin wannan MP3 wanda Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan ya gabatar. Kada ku manta, cibiyar addinin musulunci na Darul Islam wanda ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Bawon na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita shirya muku wannan MP3, kuma ga masu buƙata za su samu a shagonta da ke wannan adireshi. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya cikin Hausa: 08060302275. Ga shi a cikin Hausa da Turanci: 00 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullahi.